Siyasar Najeriya yana ƙara rikicewa bayan yankewa Nnamdi Kanu hukunci da aka yi. Jagoran ƙungiyar da gwamnati ta haramta, ƙungiyar da take rajin kafa ƙasar Biafra wato IPOB, wacce ta fito daga kudu maso gabashin Najeriya. Wannan ba shi bane karo na farko da kiraye-kirayen ɓallewa ke tada tarzoma a wannan yankin.
Miliyoyin mutane tare da saka jimami a cikin ƙasar da rarrabuwar kawuna da sanya ɗabi'ar rashin yadda tsakanin al'umma, wanda har kawo wannan lokaci ake ganin tasirin hakan. Yunƙurin na Biafra ya samo asali ne tun a shekara ta 1967, lokacin da Laftanar Kanar Odumegwu Ojukwu ya ayyana kafa ƙasar Biafra. Hakan ya jawo mummunan yaƙin basasa wanda ya shafe tsawon shekaru 3, wanda ya kai ga rasa rayukan miliyoyin mutane da saka jimami a cikin ƙasar da rarrabuwar kawuna da kuma kawo ɗabi'ar rashin yadda, wanda har kawo wannan lokaci ake ganin tasirin hakan.
Bayan shekaru, ƙungiyar take ci gaba da tabbatar da an kafa ƙasar Biafra wato MASSOB ta bayyana ne a ƙarshen shekara ta 1990, inda ta tsaya kan ɓallewa ba tare da nuna wasu alamu na tashin hankali ba, da kuma neman 'yancin kai ga mutanen ƙabilar Igbo, inda ta ci gaba da tsayawa da kuma yaɗa aƙidarta na kafa ƙasar Biafra. A yau kuma ƙungiyar IPOB wato Indigenous People of Biafra tana ci gaba da wannan yunƙurin. Nnamdi Okwu Kanu shine wanda ya kafa kuma yake jagorantar ƙungiyar IPOB, wata ƙungiyar 'yan aware da take ƙoƙarin dawo da Biafra ta zama tana cin ƙashin ƙashin kanta. A ƙarƙashin jagorancinsa, ƙungiyar ta IPOB ta fitar da wata rundunar 'yan sintiri wacce ake kira da Eastern Security Network wato ESN. Gwamnatin tarayya tana tuhumar ƙungiyar ta IPOB ƙarƙashin Kanu da kai hare-hare, kai har ma da tada tarzoma ga jami'an tsaro da kuma fararen hula.
A ranar Alhamis, 20 ga watan Nuwamba, an yanke wa Nnamdi Kanu hukunci kan tuhume-tuhumen ayyukan ta'addanci da ayyuka ba bisa doka ba. Wannan hukuncin ya tayar da muhawara a Najeriya da ƙasashen waje game da adalci, 'yancin kai da kuma fafatukar makomar Biafra. Duk da tsare Kanu, IPOB ta ci gaba da aikinta, sai dai labarin ya ɗauki sabon salo, musamman bayan da ƙasar Amurka ta zargi Najeriya game da cin zarafin Kiristoci a ƙasar.
Shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya sake sanya ƙasa Najeriya a cikin jerin Country of Particular Concern, ma'ana ƙasashen da ake damuwa da su na musamman, yana mai cewa akwai yawaitar kisan Kiristoci a ƙasar Najeriya, a inda wasu 'yan majalisar dokoki na Amurka suka goyi bayan hakan, har ma suka kira yanayin da kisan ƙare dangi. Domin a wata wasiƙa da ya rubuta zuwa ga Trump a kwanan nan ya ce ana kai hari ga Yahudawan Kiristoci da suke yankin Igbo, sannan ya nemi bincike ƙarƙashin jagorancin Amurka akan lamarin. Ya ce batunsa ba akan ɓallewa ba ne kaɗai, har da batun tsangwamar addini da kuma ƙabilanci. Labarin na Biafra ya ƙunshi matsalolin tarihi, ainihin ƙabila da kuma ƙorafin rashin wakilci. Daga Biafran Ojukwu zuwa gwagwarmayar MASSOB har ya zuwa IPOB a yau, duka na nuna tambayar da ake ta yi tun shekarun da suka gabata game da haɗin kai da ikon mallakar yankin. Hukuncin da aka yanke wa Nnamdi Kanu ya sake buɗe wani sabon babin rikicin Biafra a ƙasa Najeriya. To tambayar a nan ita ce, shin wannan rikicin zai sanya ƙungiyar dakatawa ko ƙaimi aka ƙara musu? Amma abin da yake tabbatacce a wannan lamarin shine batutuwan iko, mulki da kuma adalci abu ne da zai ɗauki lokaci a kudu maso gabas kafin a ce an gyara shi.